Duniyar kimiyya tare da Munir Lawan Albacirawi. Ko menene alaƙar da ke tsakanin tabbatattun nau'ukan ilimin kimiyya da ke cikin Alƙur'ani mai girma da kuma sakamakon da malaman kimiyyar zamani ke fitarwa? Ko mai sauraro na da masaniya akan mecece kimiyya? Yaya kimiyyar ƙarƙashin teku ta kasance? Waɗannan da ma wasu jerin labaran kimiyya na tafi a cikin shirin Duniyar Kimiyya na wannan lokaci.
Duniyar kimiyya.
Idan muka fara shirin da bayani akan kimiyya, a Hausance idan aka ce kimiyya ana nufin wani tsarin binciken ilimi ne da ke amfani da hikima wajen gano ko hakaito tsari da kintsin da Allah ya yi a halittun cikin sararin wannan duniyar da ma ita kanta duniyar har ma da kewayenta, kama daga ƙwayar zarra wato atom har izuwa duniyar duniyoyi wato universe. Asali a falsafance ilimin kimiyya ilimi ne da aka san tarihin haɓakarsa, amma kuma ba a san sakamakon tushensa ba. Sai dai idan kai musulmi ne ko kirista, zai fi maka sauƙi ka sanya a ranka cewa kowane ilimi da zaka ji ko zaka gani a duniyar nan to daga Allah yake. Ganin damarsa ne kuma ya saukar mana da ilimin ta hanyar wahayi ko kuma ta waɗansu hanyoyin daban. Wasu ilimomin kuma yakan ƙyale mu ne mu je mu yi ta bincike har dai mu gano ya abin yake. Kasancewar ya riga da ya hore mana fikira da kaifin tunanin yin hakan, kasancewar kuma a haka ya tsara duniyar. Idan muka waiwaya ga tarihi, a ƙiyasance dai a iya cewa ilimin kimiyya ya fara gina kansa ne tun kimanin shekaru 4,000 da suka wuce, yana kuma girma da haɓaka ne a cikin tsarin gini ko katanga, wato a duk lokacin da wani ya zo zai gina fahimtarsa ne akan ta wani. Idan wani ya sake zuwa, ɗorawa kawai zai yi akan fahimtar wancan da ya gabata. Duk da cewa a wasu lokutan wani yakan rushe fahimtar wani wanda ya gabace shi, matuƙar cewa ya zo da fahimta da kuma hujjojin da suka fi na wancan gamsarwa. Duk da cewa ilimin kimiyya shine ya gina kansa, hakan ba yana nufin shi ya ƙirƙiro kansa ba, a'a, ana nufin dai ba mutum ɗaya ne ko gari ɗaya ne suka gina shi ko ƙirƙiro shi ba, wato haɗaka ce ta fasihai da kuma masana ta kowane ɓangare na duniya. Yadda tsarin ke gudana shine, ko ɗan ina ne kai, idan ka zo da sakamakon wani bincike ko nazarinka akan wani abu da kai a rubuce ko kuma a zahiranci, za a karɓa a duba a gani a kuma auna. Idan ya yi daidai da tsarin da kimiyya ke tafiya a kai, to sai a karɓa a sashi cikin ƙudurin ilimin kimiyyar wannan fanni, a kuma yi ƙoƙarin yaɗa wannan sakamakon zuwa uwa duniya. Kai kuma a bisa ƙwazo da gudunmuwarka a wannan fannin za a martaba ka iya martabawa, a kuma yi ƙoƙarin antaya sunanka a jikin tituna da makarantu da yadda sunan naka ba zai yi saurin antayawa cikin kogin mantuwa ba.
Duniyar kimiyya.
Iyayen kimiyya, ƙasashen da suka fi taimakawa kimiyya wajen ganin ta samu 'yancin kai su ne kamar haka: Girka wadda aka fi sani da Greek, sai Andalus wato Spain, Jamus wato Germany, Birtaniya Ingila kenan, sai Farisa wato France, Misra da kuma sauran daulolin Larabawa da Hindawa da ma wani yanki na Sinawa. Mai yiwuwa wani zai iya tambayar kansa ya ce, 'yancin kai kuma? Eh, haka ake nufi, domin ai a can farkon zamani kimiyya ba ta da 'yancin kai, domin kuwa a wancan lokacin duk wani wanda ya zo da wani sabon ilimi ko fahimtar da ta saba wa addininsu na Kiristanci, to hukuncinsa shine kisa, domin ya zo a tarihi cewa wannan shehin malamin ilimin taurari da lissafi da falasfa ɗan ƙasar Andalus wato Spain mai suna Galileo Galilei a shekarar 1564 zuwa 1643, wanda shine mutum na farko da ya fara ƙirƙiro da na'urar nan ta hangen nesa wato talaska ko kuma telescope, wacce da ita ya yi amfani wajen gano cewa duniyar mu Earth ba ita ce tsakiyar duniyar duniyoyi ba wato universe, kuma ba rana ce ke zagayar duniyar mu ba, wato ita duniyar tamu ce ke zagaye rana, wanda kuma hakan ya saba wa tsarin su na Kiristanci da Yahudanci. Ai kuwa a nan take suka kwamushe shi, suka garkame shi a magarkama. Daga ƙarshe dai a can ya iyar da sauran rayuwarsa. Sai dai duk da hakan daga ƙarshe sai aka zo reshe ya juye da mujiya, inda kimiyya da fasaha suka ƙwace mulkin duniyar daga hannun malaman majami'ai, aka riƙa kashe malaman cocin. A taƙaice dai wannan manuniya ce da ke nuna cewa kimiyya ta haɗu da ƙalubale kala-kala kafin ta samu ta tsira da mutuncinta. Wanda yanzu gashi an waye gari ita ce abu mafi kima a siyasar duniya. Ma'ana, tattalin arzikin kowace ƙasa da ƙarfin faɗa aji ya dogara ne kacokan akan ƙarfin kimiyya da fasaharta. Wani abu kuma da ya kamata mai sauraro ya shigar a ƙwaƙwalwarsa a yayin da yake auna ingancin falsafar kimiyya shine, a tsari irin na kimiyya ba a yarda da tsafi ko sihiri ba, kuma ita kimiyya ba ruwanta da addini ko aƙida. Wato a taƙaice dai, idan kana karanta kimiyya a matsayin gwadaban rayuwa ne, wato kariya, ko kuma kana karanta ta ne domin nishaɗi, abin da za ka yi kawai shine ka ɗauki falsafar da ta zo daidai da karantarwar addininka. Sauran kuma ka bar musu kayansu, ka ce da su su je dai su ƙara bincike. Mai yiwuwa daga baya sa gano gaskiyar kamar yadda ya sha faruwa. Masana kimiyya sun karkasa ta ɓangarori da dama, amma dai ɓangaren da za mu kwamuso a darussanmu na wannan shirin su ne kamar haka: kimiyyar rayuwa, life science, kimiyyar duniya, earth science, kimiyyar na'urar kwamfuta, computer science, kimiyyar fasaha da ƙere-ƙere, wato engineering. A bisa lamincewar Ubangiji, duk waɗannan fannonin ilimin za mu duba su a tare ɗaya bayan ɗaya.
Duniyar kimiyya.
Mai sauraro, yanzu kuma Nafisa Mustapha Idris za ta shigo domin kawo muku bayanin masana kimiyya a inda aka samu tabbatuwar alaƙar nau'ukan ilimin kimiyya da ke cikin Alƙur'ani mai girma da kuma sakamakon da malaman kimiyyar zamani ke fitarwa.
Duniyar kimiyya.
Na tabbata kamar sauran makonnin baya, masu sauraro na tare da mu cikin wannan silsila da muka faro kan abin da ya shafi alakar da ke tsakanin tabbatattun nau'ukan ilimin kimiyya da ke a cikin Alkur'ani mai girma da kuma sakamakon binciken da malaman kimiyyar zamani ke fitarwa lokaci zuwa lokaci, masu kuma alaka da ta dace da abin da Allah ya faɗa a Alkur'ani mai girma. A makon da ya gabata, mun kawo bayanai kan abin da ya shafi kimiyyar halittu da yadda rayuwa ke samuwa a cikin mahaifa a tsarin karantarwar Alkur'ani mai girma, da kuma tabbacin hakan daga sanannu kuma shahararrun malaman kimiyyar wannan fanni irin su Farfesa Moore da sauransu. A yau za mu ci gaba inda za mu kawo tabbaci na ƙarshe kan abin da ya shafi kimiyyar ƙarƙashin teku da Allah ya halitta, ya kuma sanar da mu kaɗan cikin sirrin da ke ƙarƙashin ƙasan teku, ba wai na halitta ba, a'a, na duhu da ke ƙarƙashin teku kaɗai. Sirrin da ke cikin teku na da ɗimbin yawa, don haka ɗaya kawai za mu taɓo shine zurfin da ke ƙarƙashinsa da kuma cewa akwai duhu mai tsananin gaske wanda ke ƙaruwa iya ƙaruwar zurfin teku. Kamar kullum, kada mai sauraro ya gafala da cewa Alƙur'anin nan asalinsa bai gushe ba, ba zai gushe ba kan cewa littafi ne na shirya, ba wai zuwa yayi don karantar da ilimin kimiyya da fasaha ba. Duk abin da ke ciki na nau'ukan ilimin ya samu ne sanadiyar karantar da mu ikonsa da kuma cancantarsa da bauta, ba wai mu bar shi mu je muna bautar wani abu daban na halitta ba. A taƙaice dai, dukkan wani ilimi da ke Alƙur'ani mai girma, in dai ba don shirya aka ɗauke shi ba, to riban kafa ne kawai. Mu tsayu akan haka, domin hakan ne zai kai mu ga gaci, mu samu shirya, sannan mu amfana da abin da ke tattare da wa'azin shirya na amfanin rayuwar duniya. Abdullahi Dan Abbas na cewa duk wanda ke son duniya, to na umarce shi da ya riƙe Alkur'ani. Haka duk wanda ke son lahira, shi ma ina umartarsa da ya riƙe Alkur'ani. Wanda kuma ke son duniya da lahira baki ɗayansu, to shi ma ina umartarsa da ya riƙe Alkur'ani mai girma. Don haka za mu ci gaba.
Duniyar kimiyya.
An gaishe da Nafisa Mustapha Idris, da fatan ba za ki nisa ba.
Duniyar kimiyya.
Mai sauraro, sai a gyara zama domin sake kasancewa da ni a cikin tsarin gamayyar sadarwa a jikin ɗan adam da kuma kimiyyar harshe. Yana da kyau a matsayina na Bahaushe da ɗan jarraba ba da tawa gudunmuwar, ko da ƙanƙanuwa ce, tare da buri da kuma kwaɗayin harshen nawa ya ƙara samun haɓaka kamar sauran takwarorinsa. Wanda hakan ya sa na tambayi kaina da cewa ta wace hanya kenan zan yi hakan, kuma ta ina zan fara? To a haka dai sai na ga cewa ko dai zan fara ne da 'yan rubuce-rubuce a fannonin da suka shafi na'urar kwamfuta da ma wasu daga cikin ilimomin zamani, musamman masu alaƙa da kimiyya, wato ta fannin da yaren nawa, domin kuwa a ɗan ƙaramin nazarin da na yi a bisa manuniyar ci gaban harsunan duniya, na hakaito cewa duk wani harshe ko yare da ya samu shahara a duniyar nan, to za ka samu cewa ya samu nasarar ne a bisa martabar da yake da ita a wajen al'ummar duniya.
Ita kuma martaba harshe yakan same ta ne a ma'aunin zunzurutun alakantuwarsa da rubuce-rubucen da fannonin ilimi da aka yi amfani da shi wajen wallafa su, domin kuwa a bayyane yake cewa yaren Ingilishi da Larabci da Faransanci duk sun samu shahara da martaba ne a bisa manuniyar kasancewar su ne yarurrukan da aka fi yin amfani da su wajen wallafe-wallafen ɗaukacin ilimomi da ɗan adam ya mallaka a wannan duniyar tamu. Kenan dai hakan kusan manuniya ce da ke nuna cewa iya sinkin-sinkin wallafe-wallafen da aka yi da harshe ne ke taimakawa wannan yaren wajen yaɗuwa da shahara a faɗin duniya, wato ba adadin yawan masu magana da yaren ba. To sai dai kuma hakan ba yana nufin wannan ce kaɗai damar da harshe ke shahara ba, wato da akwai waɗansu hanyoyi ko damarmakin da ake amfani da su wajen shaharantar da harshe. Kaɗan daga cikin hanyoyin kuwa su ne kamar haka. Akwai fassara, rubuce-rubucen ilimi ta fanni da yaren, akwai waƙe-waƙe, akwai wasan kwaikwayo, haɗi da tafiye-tafiye da kuma harƙallar cinikayya. Sai dai a bayyane yake cewa fassara ita ce mafi muhimmanci daga cikin waɗannan hanyoyin yaɗawa da haɓaka harshe, kuma da ita ce nake ganin ya kamata mu yi amfani wajen nema wa namu yaren martaba a idon duniya. Wato mu ƙarfafi zuciyoyinmu wajen ƙoƙarin fassarawa, haɗi da wallafa wasu daga cikin jerin sinƙin-sinƙin ilimomin da aka riga aka wallafa da waɗansu yarurrukan, wato mu fassara su zuwa namu yaren, musamman ma na fannonin kimiyya. Wanda hakan kuma ba abu ne mai wahala ba, domin kusan za mu iya cewa kowace rayayyar kalma da ke a cikin ƙamus ɗin manhajar yarurrukan duniyan nan, idan ka bincika za ka samu cewa da akwai wacce za ta yi kusa ko ma daidai da ma'anarta a yaren Hausa, ta yadda za ta iya maye gurbinta. Kasancewar yaren namu yana da yalwar kalmomi daidai gwargwado, sai dai rashin tattalin kalmomin yaren namu da kuma ƙarancin bincike da muke da shi kan samu ga kamar rashin yiwuwar hakan, domin idan ka duba tare da yin nazari a kai, za ka ga cewa yaren Hausa ya fi yaren Sinanci ma'ana da sauƙin fahimta, amma jajircewar da masu yaren Sinancin ke da ita da kuma shantakewar mu ne ya taimaka wa yaren Sinancin wajen dame namu yaren ya shanye, domin kuwa a halin yanzu miliyoyin Amurkawa da Jamusawa haɗi da Birtaniyawa ke zuwa birnin Sin, China kenan, domin koyo da nazarin yaren Sinanci, wanda hakan kusan shi ake kira reshe ya juye da mujiya.
Duniyar kimiyya.
Yanzu kuma Nafisa Mustapha Idris za ta ƙara shigowa inda za ta ɗora da kimiyyar ƙarƙashin teku. Ko yaya ƙarƙashin teku take? Menene kimiyyar ƙarƙashin teku? A ci gaba da kasancewa da Nafisa Mustapha Idris.
Duniyar kimiyya.
Kimiyyar ƙarƙashin teku. Akwai duhu a ƙarƙashin teku. Farfesa Durga Rao wani shahararren masani ne ƙwararre kan ilimin halittu da tsarin rayuwa a ƙarƙashin teku, wato marine geologist, kuma farfesa ne a Jami'ar Sarki Abdulaziz da ke Jidda a ƙasar Saudiya. Ba musulmi ba ne. Wata rana an dumfare shi da wannan aya da ke cikin Suratun Nur, inda Allah ke cewa, ko kuwa kamar dufai ne a cikin teku mai zurfi, taguwar ruwa tana rufe da shi, daga samansa akwai wata taguwa, samansa akwai wani girgije, dufai sashensu a bisa sashe, idan ya fitar da tafin hannu sa baya kusa da ya gan shi, kuma wanda Allah bai sanya masa haske ba baya da wani haske. Suratun Nur aya ta 40. Kafin mu kawo ra'ayi ko jawabi da Farfesa Rao ya bayar kan alakar wannan aya da abin da ya sani na ilimin ƙarƙashin teku, yana da kyau mu fahimci cewa wannan aya an kawo ta ne ciko ga wani misali da Allah ya fara kawowa a ayar da ta gabace ta, inda yake siffanta halin da kafirai suke ciki na ɓata sanadiyar kaucewa shiriya da suka yi. Ga ayar farkon nan don mu fahimci tsarin abin da kyau. Kuma waɗanda suka kafirta ayyukansu kawalwalniya ne a farko, wanda mai kishirwa yana zatonsa ruwa ne, har sai da ya je inda kawalwalniyan yake bai iske komai ba, kuma ya samu Allah a wurinsa ya cika masa hisabinsa, kuma Allah mai gaggawar sakamako ne. Suratun Nur aya ta 39. Kenan Allah na nuna mana misali ne tsakanin duhun da ke ƙarƙashin teku da wanda kafirai ke ciki. Da aka samu Farfesa kan alaƙar da ke tsakanin wannan aya da abin da ya karantar kuma yake karantarwa, sai ya ce tun tsawon zamani malaman kimiyya ba su taɓa sanin cewa akwai duhu a ƙarƙashin teku ba, sai bayan samuwar na'urorin bincike na kimiyyar zamani. Ya ce ba mamaki idan aka yi la'akari da cewa ba su yi ninkaya ko nutso cikin teku ba, su iya tafiya ƙasa iya zurfin mita ƙasa zuwa zurfin mita 20 zuwa 30 sai da taimakon kayan ninkaya irin na zamani. Amma da za a bar su haka, duk ƙwarewarsu wajen ninkaya ba su iya wuce wannan tazara. Ya ce hatta da taimakon kayan ninkayar ma ba wanda zai iya rayuwa baya iya kai zurfin da ya kai mita 200. Wannan kuwa ya faru ne sanadiyar tsananin duhun da ke ƙarƙashin tekun. Iya zurfin tafiya, iya kaurin duhun da mai ninkaya zai riƙa cin karo da shi. Hakan na samuwa ne a manyan tekuna masu tsananin zurfi da ke duniya, amma ba 'yan jigari-jigari ba, domin ko Alƙur'ani ma teku mai zurfi aka ce. To me yasa? A cikin littafin su mai suna Oceans, shafi na 27, marubuta Elder na Panetta sun nuna cewa wannan duhu da ke ƙarƙashin teku na samuwa ne sanadiyar manyan dalilai guda biyu. Dalili na farko shine samuwar haske da ke ɗausuwa a saman teku. Wannan haske a cewar su yana ɗauke ne da launuka ko kaloli guda bakwai. Wannan launuka ne a turance ake kira Rubik, wato launin bakan gizo. Su ne launin ja, red, da launin ruwan lemo, orange, da launin rawaya, yellow, da launin kore, green, da launin shuɗi, blue, sai kuma sauran launuka biyu da ke samuwa sanadiyar haɗa wasu cikin waɗanda suka gabata, wato launin indigo da kuma violet. Waɗannan su ne launukan da ke cikin kowane irin haske da ke samuwa a sararin wannan duniya tamu. Duk sanda haske ya haska saman teku, yakan zarce ne zuwa can ƙarƙashi. A hanyarsa ta tafiya, ruwan tekun na haɗiye waɗannan launuka a mataki daban-daban na zurfi, har a kai ga inda babu wani abin da ya rage na launin da ke hasken balle ya haskaka. Ba abin da zai rage sai tsananin duhu mai firgitarwa. Ga yadda abin yake nan. Mawallafan wannan littafi suka ce idan hasken ya shige cikin teku da zurfin mita 10 zuwa 15, tekun na haɗiye launin ja da ke tattare da haske ne. Launin ja ba zai wuce wannan tazarar ba. Don haka idan mai ninkaya cikin teku ya kai zurfin mita 25 kuma aka samu matsala ya yi rauni ko kaɗan, ba zai ga jinin da ke fita daga jikinsa ba, domin sinadarin da ke samar da launin a cikin hasken da ke haska masa hanyar tafiyarsa ba sa nan. Zurfin teku ya haɗiye su. Duk wani teku da zurfinsa ya wuce mita 20 ya kai 25, launin ja ba zai kai labari ba a wannan tazarar. Haka sauran launukan za su ci gaba da ɓacewa a yayin da ya yi ninkaya ke daɗa yin ƙasa. Misali, idan ya kai zurfin mita 50, launin ruwan lemo zai ɓace. Duk wani abu mai yawan launin da ke tare da shi za a daina ganinsa a wannan tazarar. Haka idan ya kai tsakanin mita 50 zuwa 100, duk wani abu mai launin rawaya zai ɓace, a daina ganinsa a wannan tazarar. Idan kuwa ya kai tazarar mita 200 zuwa sama, to duk sauran launukan za su ɓace. Tasirin zurfin teku zai haɗiye su, a daina ganin su, duk wani abu mai launin su. Haka abin yake. A duk tazarar zurfi akwai launin da ke ɓacewa ko teku ke haɗiye shi. Har idan aka wuce zurfin mita 200, to babu abin da za a iya gani sai duhu. Don me? Saboda daman hasken da zai haska wa mai ninkaya yana tunƙawo ne da waɗancan launuka guda bakwai masu tabbatar masa da tasirinsa. Da zarar zurfin da tasirin teku ya haɗiye su, sai haske ya ɓace. In ban da duhu babu abin da za a gani. Wannan mawallafa suka ce a tazarar zurfin mita 1000 babu komai sai tabbataccen duhu mai firgitarwa. Wannan a cewar wannan malamai shine dalilin farko na samuwar duhu a ƙarƙashin teku. Dalili na biyu kuma suka ce yana samuwa ne sanadiyar girgije da ke tare hasken rana a saman teku, ya warwatsa hasken a ƙarƙashinsa. Wannan warwatsawa da yake yi yana tasiri sosai wajen haddasa matakin farko na duhu ga teku, domin galibin launukan da ke cikin hasken ranar za su ɓace ne. Don haka da zarar haske ya iso saman teku, sai ya haska taguwar ruwa ke shawagi a saman teku ta hanyar samar da haske mai kyalli na wucin gadi. Bangaren hasken da bai samu sauka a saman taguwar ruwa.
Da ke saman tekun ba kuma sai ya zarce ƙarƙashin teku, inda a hankali tasirinsa ke ɓacewa. Kamar yadda bayani ya gabata a dalilin farko, wannan haske mai ƙyalli da taguwar ruwa ke cafkewa a saman teku shi ke haddasa ɗumi ko zafi a saman ruwa. Shi yasa malaman kimiyyar ƙarƙashin teku suka ce ruwan da ke cikin kowane teku ya kasu kashi biyu: akwai wanda ke sama mai tattare da taguwar ruwa ko igiyar ruwa, wato ocean waves a turanci, wanda kuma ke tattare da haske mai kyalli, sanadiyar hasken rana da ke haska shi yasa ya yi ɗumi, da kuma ɓangare na biyu wanda ke can ƙarƙashin tekun mai tattare da tsananin duhu mara misaltuwa. Wannan tsananin duhu ke haddasa nauyin mizanin ruwan da ke can ƙarƙashin idan aka kwatanta shi da wanda ke saman tekun mai shawagi cikin kaɗawar taguwar ruwa da ke kai komo da shi daga gaba zuwa gaba, domin hatta kifayen da ke ƙarƙashin teku ba sa gani da idonsu saboda tsananin duhu. Abin da ke sa su ga juna kawai shine ƙyallin da ke jikinsa na halitta. Don haka abin da ke rarrabe ruwan saman teku da wanda ke ƙarƙashi kuma ita ce wannan taguwa mai kaɗawa. A ƙarshe, idan muka duba sai muga cewa wannan duhu da ke ƙarƙashin teku yana rayuwa ne a ƙasan shamaki guda biyu. Na farko shine wannan girgije da ke sama mai tare da hasken rana ta hanyar haɗiye masa launukansa da kuma rowatsa shi. Na biyu kuma wannan taguwar ruwan masu kame ɗan haske da ya karaso saman tekun, wanda kuma ya ci nasarar shigewa. Sai tasirin zurfi yayin ajalinsa. Allah buwayi gagar misali. Wannan yayi daidai da faɗin Allah kuwa inda yake cewa, ko kuwa kamar dufai ne a cikin teku mai zurfi, taguwar ruwa tana rufe da shi, daga samansa akwai wani girgije dufai sashen su a bisa sashe, idan ya fitar da tafin hannunsa baya kusa da ya gan shi. Suratul Nur aya ta 40. Bayan gama bayaninsa kan waɗannan ayoyi, sai Farfesa Raun ya kammala da cewa shekaru 1400 da suka shige babu wani mahaluki da zai iya yin cikakken bayanin wannan tsari kamar yadda ake yi yanzu. Wannan ke nuna cewa lallai waɗannan bayanai ko ayoyi sun zo ne daga wata makwafa da ta sha ƙarfin tunanin ɗan adam. A tabbata yake cewa lallai binciken malaman kimiyyar zamani kan wannan duniya tamu gaba ɗaya da ma sauran waɗanda ke makwabtaka da mu, sau tari sakamakon su kan dace da abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Idan kuwa kaga an samu bambanci, to ko dai binciken su ne yake da nakasu, ko kuma ba su bi ƙa'idoji da suka kamata ba, domin kuwa muddin za a bincika to sai an samu dacewa. A nan za mu dakata da wannan silsila kuma sai wani makon mu kusa wani fannin daban. A ci gaba da kasancewa da mu.
Duniyar kimiyya.
Mai sauraro, kafin mu karkare shirin, za mu duba taskar saƙonni, mu lalubo saƙonnin da kuka turo mana a wannan shiri.
Duniyar kimiyya.
Sakon farko cewa yake, "Salam, Guarantee Radio, shirin nan na duniyar kimiyya gaskiya yana matukar bani sha'awa, musamman akan binciken da Professor Maurice Buchel ya gabatar akan Kur'ani da kimiyyar zamani. Sako daga Balaraba Lawan Kura Yalwa." Sakonmu na gaba kuwa cewa yake, "Gaskiya muna jin daɗin wannan shiri naku na duniyar kimiyya, Allah ya ƙara basira. Sako daga Lawisa Mustapha Titin Jajira." Shi kuwa saƙon Maryam ya na Ibawa cewa yake, "Wannan shiri yana koyar da mu, Allah ya ƙara basira, amin. Salam, gaskiya muna jin daɗin shirin nan, muna ƙaruwa sosai. Daga Fatima Bala Waziri Limanci." Sakonmu na gaba kuwa cewa yake, "Hakika muna jin daɗin wannan shiri sosai, Allah ya ƙara ilimi. Daga Sammanin Gwatar daga jihar Jigawa." Su kuwa sakonnin Laila Jamil da na Sa'adu Nasir da na Zainab Ibrahim Umar da na Naja'atu Danjuma, mun ga sakonninku na fatan alkhairi, muna godiya. Maryam Jamil Baba, duniyar kimiyya.
Duniyar kimiyya.
To madalla, ga mai buƙatar a karanta nashi saƙon sai ya turo a 08187720945, wato 08187720945. A shirin duniyar kimiyya na yau, an ji alaƙar da ke tsakanin tabbatattun nau'ikan ilimin kimiyya da ke cikin Alƙur'ani mai girma da kuma sakamakon da malaman kimiyyar zamani ke fitarwa. Kazalika an ji mecece ma kimiyyar daga masana. An kuma ji yaya kimiyyar ƙarƙashin teku take. A madadin hukumar gudanarwar Guarantee Radio Hasken Al'umma, sai waɗanda kuka ji muryoyinsu. Sunana Munir Lawan Albacirawi da na shirya na kuma jagoranci gabatar da shirin nake cewa tamat bihamdillah, sai kun sake jina.